To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ga ma'amar banyan ya gidan damben Idris Ɓamɓarewa, a inda Ɓamɓarewa yana da jawabi da zai wa masoya kallon dambe. A ciyaman Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da.
A ciyaman, ga mu a gidanka nan Maraban Nyanya, inda tun jiya mun fara ganin 'yan dambe sun fara cika gari. A irin su Bahagon Mai Bulala, Dogon Sharif, Ushu Shagon Inda da sauransu, inda ma muka ji labari akwai a Dogo Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara da sauransu a kan hanya. Ali Kanan Bello Sarkin Dambe duk suna kan hanya. Muna so ka ba 'yan kallo cikakken bayani akan abin da ke faruwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, a sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Ajo ne muka sawa Labaran Ɗan Gwamba, wanda mai girma Sardaunan matasa ya zo ya sa mai kuma naɗin sarauta wanda za a bashi sarkin mawakan dambe na jihar Nasarawa a wannan gida inda za a yi wannan naɗi ɗin a cikin wannan gidan dambe. Kuma mun ji daɗin wannan abin saboda harka ne na matasa, wanda dama abin da muke so kenan. Kuma harkar dambe harka ne na matasa. Kuma alhamdulillah mu jihar Nasarawa dama abin da muke nema kenan, zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma irin wa'annan sarauta ɗin, mutum ya fito daga wani wuri da sauransu mu karrama shi. Dama jihar Nasarawa ta gaji wannan. Sannan shi Labaran Ɗan Gwamba da jama'ar shi gaba ɗaya, duk wani makaɗi da yake Najeriya ya gayyace shi. Ni ma kuma a matsayina na ƙungiyar dambe wanda yake zama a gidana na gayyaci kowa, kuma na gayyaci duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda yake ji da kanshi, kamar Mamman Bashar Ɗan Liti, Shaibu Soja Mina, Aminu Goje Lagos, da kuma Ali Zuma da yake Daidai, da kuma Ɗan Auta wanda yake dambe yanzu a jihar Katsina, da kuma shi Aminu na Tambuwal. Duk na gayyace su wannan ajo ɗin saboda mu zo mu karrama Labaran a mai wannan naɗin sarauta, saboda kowa ya san yadda naɗin sarautar Maraba take. Naɗin sarauta ne wanda yana ɗaukan hankali, wanda yana ɗaukan hankali yadda ba a tsammani. Saboda haka mun gayyaci duk wani ɗan dambe da yake Gurmaɗa, arewa, kudu na Najeriya gaba ɗaya. In na ce maka zan ce maka wane wane wane, zan kai har gari ya waye ban ƙirga maka 'yan damben da za su zo ba. Tunda kaga Ramadan, inda muka sara Ramadan za su yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, Mai Takwasara za su yi dambe da Dogon Sharif, Ali Kanin Bello za su yi dambe da Dogon Sharif, Mai Takwasara za su yi dambe da Ilele. Sannan shi Autan na Aisha za su yi dambe Da shi da ɗan daba Tula.
da ɗan daba Tula.
Akwai dambe da muka jera kamar dambe guda 15 na manya-manyan 'yan dambe.
Bayan an gama na yara kenan.
Bayan an gama na yara.
Da matasa.
Eh, saboda dambe ne za a yi shi in masha Allah har zuwa ƙarfe 2 kafin a tashi. Saboda za a yi damben da ba taɓa yi ba a wannan gidan dambe a Najeriya.
To a ciyaman Ɓamɓarewa, za mu je wurin Labaran Ɗan Gwamba kafin mu ƙara dawowa wurinka, a inda shi ma ga waziri nan shi ma yana jiran mu. A barka da warhaka, Labaran Ɗan Gwamba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Amma alaikum salam. A taƙaice, a Labaran Ɗan Gwamba, ka ji jawabin Idris Ɓamɓarewa a inda ya ce an sa maka ajo, mai girma Sardauna ya sa maka ajo a nan Maraban Nyanya, sannan kuma za a naɗa ka sarauta a nan Maraban Nyanya.
Insha Allahu.
A to, dawa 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 ka gayyata, duk da dai ciyaman Idris Ɓamɓarewa ya riga ya bayani.
Ai gayyata ta ita ce ta ciyaman Ɓamɓarewa, kuma tun da waɗanda ya gayyata, ni ma kamar ni ne na gayyace su, in kuma ni ne na gayyata, shi ma kamar shi ne ya gayyace su. Don haka al'ummar waɗannan da ke cikin masu gidajen dambe, muna gayyatar kowa. Ni akwai ma wanda shi ciyaman manta na tuna masa da shi, shine Baba Bakuso.
Baba Bakuso.
Yawwa, shi ma ƙungiya ne wanda ya zamanto idan Allah ya yi muna son mu gan shi nan. Sannan kuma akwai ƙungiyar Makwa kamar su ciyaman Orogi haka, su ma idan da hali muna son mu gansu. Eh, to ka ji abin da annan.
Sannan a ciyaman na Jamawa.
Ciyaman na Jamawa.
Da dai ba mu san
Baba Gambo na 'yan kuzo da ciyama wannan ne sunan shi Baba Uban Kowa, Baban Gida Katika ma bana duk muna gayyata su insha Allah.
Baban Gida Katika. Eh. To a Labaran Ɗan Gwamba, za mu ƙara zuwa gaba Zuwa an jima kuma za mu ƙara waiwayan ka. A waziri, barka da haka.
Barka ka dai.
A ka ji bayanin ciyaman Idris Bambara, sannan kuma ka ji jawabin Labaran Dan Gwamba.
Na ji bayanin.
To me zaka tsoya, wani albarkacin baki zaka tsoka?
Ni abin da zan musu fata na da 'yan kallon da ke kallon mu da masoyan mu da su kuma ƙungiya ciyaman Ɓanɓarewa da ƙungiyoyin dambe gaba ɗaya, har Labaran Dan Gwamba da mai gidana shi ma gaba ɗaya, ina musu fatan alheri. Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya, shine nake fata. Sannan kuma duk wanda Allah ya kawo shi nan, murna ya kawo shi, yadda ya zo lafiya, Ubangijin Allah ya maida shi gida lafiya. Muna gayyatar 'yan uwa da maza da mata, muna gayyatar su a wannan halartar taron na Labaran Dan Gwamba.
To a ciyaman Ɓanɓarewa, mun ƙara dawa wurinka bayan mun ji ta bakin wazirin Labaran Dan Gwamba. A to a ka ce da sauran gayyatar da ba ka ƙarasa ba.
Eh, to gayyatar da ban ƙarasa ba shine na iyayen gidanmu wanda muke gadara da su, masu kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya. Kaman shi Alhaji Aminu Mai Anguwa, su Baba na Ɗan Kuzo, su Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa, da su Alhaji Ya Kashi Ankari a gefen Gurmaɗa kenan. To ire-iren su dai suna da yawa, kamar su Wasai Soja, su Dadi Hassan, mutane dai da yawa wanda Da su Mai Anguwa Aminu.
Dawisu Sarkin Ado, Yawa, muna jin ka, ciyaman.
Muna gayyatar su zuwa kallon wannan dambe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, saboda za a yi damben da ba a taɓa yi ba kamar yadda na muku alkawari. Sannan kuma maganar security, mun riga mun shirya komai. In ma sha Allah za a yi wannan wasa lafiya, za a tashi lafiya in ma sha Allah.
To a za mu koma wurin Labaran Dan Gwamba, inda shi ma bai ƙarasa jawabinsa ba.
To abin da a jawabi na dai shine zan ɗan taɓo kaɗan daga cikin masoyan Gurmaɗa da Jamus da Kudu. Na farko dai kamar mutanen Kano irin su Janwai na Ganduje, Murtala na Murtala, Mutari na Amadu, Mai Gida Bashar, da kuma Alhaji Abba na Kwari Mai Shadda, da kuma Alhaji Abba na Goron Dutse, da kuma su Ali Abidoka da Alhaji Shehu. Wa'annan ina gayyatar su daga birnin Kano.
Kano su kenan.
Har ciyaman Ɗanliti.
To shi kenan.
Mu dawo nan diye irin su Uban Doma, Alhaji Tanko daraktan magina, da kuma Ɗawisu Sarkin Ado, Alhaji Aminu Mai Anguwa Mai Chelsea, da kuma kamar su wannan mai gida Sarki Ɗan Isa, muna gayyatar su, da kuma irin su Ribado abokin Sarki Ɗan Isa, da mai gida Ibrahim Ɗan Ƙwairon Tafa, da Isuhu Wawan Sarki, da Alhaji Gambo na Mina, da su Alhaji Ɗan Balange. To sai mu koma kamar gefen Gurmaɗa, su mai gida Yahaya Kash Ankari, shine dai shugaba gaba da su Alhaji Mamuda Mina, su Abu na Abu, kamar su Alhaji Bello Benin, su Alhaji Ɗanladi Ma'aji, da dai dukkan sauransu. Muna yi musu gayyata ta musamman, kuma idan wanda duk Allah ya ba ikon zuwa, Allah ya kawo shi lafiya ya koma gidansa lafiya. Darajar manzon Allah sallallahu
Mun gode Labaran. A ciyaman Idris Ɓanɓarewa, wani fata kake wa a masoya kallon dambe?
Fata da nake wa masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya, hankalinku ya dawo Maraba. Saboda Maraba yanzu dambe na Maraba.
Gaskiya.
Dambe tana Maraba. Daga yau zuwa gobe ka ba sa ido kawai za ka gani.
Tun jiya ma mun fara ganin alamu ai.
Ai to ai ka san baka gaya mutum haka nan. Ya sa ido kawai. Kuma in kana so ka kalli wannan dambe da yake nan Maraba, ka duba za ka ga Ɓanɓarewa TV ko kuma Duniyar Dambe a YouTube channel ɗinka. Za ka kalli damben da ake a wannan gida, ko da Allah bai kawo ka ba. Za ka ba da labari kuma za ka ga abin da kake so.
To a mun gode ciyaman Idris Ɓanɓarewa.
Mun gode.
A wazirin Labaran Dan Gwamba a tare da Dan Gwamba da kansa.
Sannan ina gayyatan Sauran su masu YouTube kamar su Aliyu Muhammad, Musbahu Kano, Al'amin Sokoto, Dambe Sport suna ƙoƙari.
Musbahu Kano, Al'amin Sokoto, Dambe Sport.
Ko da ba su zo ba, mun ga tallan da suke mana akan wannan biki. Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya ba kowa abin da yake so, Allah kuma ya rufa musu asiri.
Amin, amin. Mun gode ciyaman Idris Ɓanɓarewa.